Jagora, na rantse da Allah ban san wani ɗan siyasa a Najeriya da yake da dukiya da kadarorin da kake da shi ba. Magana ta gaskiya kenan. A rinka gaya wa mutane magoya baya gaskiya. Akwai magoya baya waɗanda iyakacinsu Kano, ba su san Abuja ba, ba su san adadin kaddarorinka da gidajenka a Abuja ba, ba san adadin kaddarorinka da gidajenka a Lagos ba, ba san adadin kaddarorinka da gidajenka a Kano ba, ba san adadin kaddarorinka da gidajenka a Dubai ba, ba san adadin kaddarorinka da gidajenka a Morocco ba, ba san investment ɗinka a ƙasashe da dama na duniya ba. Ba wani ne yake maka baƙin ciki ba, amma in za ka faɗi irin wannan maganar, kada ya rinka zama laifi tudu. Sai ka ce yadda muke gina gidaje a sauran garuruwa na Najeriya da ƙasashen duniya, amma ba wai a fito ana nuna wasu ne suke yi, kai ba ka yi ba. Magana ta gaskiya, ba haka wannan al'amarin yake ba. Duk sanda aka yi irin wannan magana, demokaradiyya ake, wallahi sai mun fito yadda kake ƙoƙarin gaya wa al'umma, mu ma sai mun wayar musu da kai. Kuma magana da ake yi ta maganar wai ba amfana ba, jagora, wannan maganar mu za mu roƙi mai girma gwamna, tunda dama shi ne baya son wannan al'amarin a ci gaba da faɗaɗa shi. Za mu je mu zube a gaban shi mu roƙe shi harkan nan da ya kawo ƙarshen ta, a fito da kwangilolin nan da mutane suka yi, a gaya wa mutane su waye suka yi kwangiloli da duk irin kwangilolin da aka san kai ne ka yi su. Mu mai girma gwamna ya ba mu dama mu fito da document ɗin nan, a daina gaya wa mutane cewa ba amfanan nan ba. Kwanakin baya ka tsawatar wa mutane wanda suke cewa baka amfana ba, ka ce su daina faɗa. To amma har yanzu in ka zauna kana hira, jagora, kana ƙara fito da irin waɗannan maganganun. So mu za mu roƙi gwamna a ba mu dama mu fito da waɗannan takardu, mu gaya ma duniya tun daga kan kwangila, abin da ta shafi alimin na ruwa, abin da ta shafi abubuwa da aka yi duka tun daga farkon gwamnatin nan, abin da muka san kai ne kai ko kuma abin da aka yi yana da alaƙa da kai. Za mu roƙi gwamna ya ba mu dama, saboda lokaci ya wuce da za a rinka faɗar abubuwan da ba su aka yi ba. Sannan kuma muna gaya wa mutane kada mu demokaradiyya ake yi, ba wani mutum da zai tunani wai wani mutum zai zo ya dasa kyamara ya zagi naka jagoran wanda kake ganin shine shugabanka, ya faɗi abubuwa na aibu akan gwamnatin da kai imani da ita, ka kafa ta, kake kare ta, al'umma suke santa. Sannan kai wani mutum ya rinka tunani wai mu mi shiru. Wallahi ba za mu shiru ba. So dubu idan za a yi irin wannan abun. Kuma sannan jagora yana faɗar wasu abubuwa, yana faɗar sun dasa mutane a cikin gwamnatin mai girma gwamna. Wannan tsantsar tsagwaron tsoro ne daga ɓangaren waɗanda suka dasa ɗin da kuma ɓangaren su. Lokaci ya yi da kowa ya fito, jarumi ya fito. Ai yaƙi irin wannan yaƙin munafurcin lokaci ya wuce a siyasa da za a rinka yin shi. Wanda yake jarumi, lokacin da aka yi a baya, mu ba ai ba a ɓoye aka yi wannan abubuwan ba. Saboda haka in gaskiya ake so, in kuma jarumta ake so a nuna, a fito. Waɗannan na cikin gwamnati da ake kullum ake mana barazana da su, ana cewa an dasa mutane suna ba da bayanai, lokaci yayi da za su fita su koma inda suke ba wa bayanan a yaƙin haka. Sannan ina roƙo ga mai girma jagora, dan Allah dan Annabi, al'ummar jihar Kano, musamman scholars ɗin nan da suka amfana da scholarship, lokaci yayi da za a daina musu gori. Gorin nan yana yin yawa. Kuɗin nan ba da kuɗin wani aka biya musu ba, 'yan jihar Kano ne. Kuma kafin a biya musu scholarship, jagora, kai ma an biya maka scholarship da kuɗin jihar Kano. Ban taba ji Abubakar ya maka gori ba, ban taba ji wani mutum ya fito ya maka gori akan scholarship da aka biya maka ba. Amma kullum aka fito ana magana sai a rinka gorantawa al'umma. Ko mu da aka yi scholarship batch na 2019, wanda lokacin ba a gwamnati, da kuɗin mu, ni muna ɗaya daga cikin wanda suka bada gudunmawa. Aka yi karo-karo da aka kira mu Aminu Event Center ko no sorry, da Afisant, muka je aka yi wannan karo-karo, aka haɗa kuɗaɗe, aka tura 'yan jihar Kano wasu ƙasashe suka je suka yi karatu. Lokaci ya yi domin an yi musu abu, amma kullum aka zauna sai an goranta musu, sai ka ce da kuɗin aljihun mutum aka yi, da kuɗin jihar Kano aka yi. Mai abin burgewa?
Mai girma gwamnan jihar Kano abubuwa yake a sirrance, wasu abubuwan a gwamnatance na taimakawa scholarship, na harkar lafiyar mutane, amma ba ma ya so a faɗa. Amma kullum aka yi magana sai a zo ana cewa mun tura 'ya'yan talakawa, mun biya musu, yanzu wasu sun zo suna abun nan, har da wani mai majina. Ina ganin wannan abun ya kamata a ce an daina shi, because ba da kuɗin wani mutum aka biya musu ba, da kuɗin jihar Kano. Suna da haƙƙi, kuma duniya ta sani. Jagora, ribar da aka ci a kan kai waɗannan yaran ko bayan Allah ƙasashen waje, ai ba a kyauta a kai su ba, ba a kyauta ba. Wani mutum, ba wani mahaluki fa da ran shi ko kwakwalwar shi take a dode, ba wanda kwakwalwar shi take a dode. In an ce an kai su ƙasashen waje, sun je sun yi karatu, a faɗi ribar da aka ci a kansu, ko kuma a fito da irin kuɗaɗen da aka ce an tura wa makarantun, a je a bincika a wannan lokacin da aka tura su nawa nawa ake biya wa irin wannan makarantun. Saboda haka lokaci ne na siyasa. Babu wani mutum, na rantse da Allah, da zai zo ya baje hajar shi ta siyasa, ya faɗa abu wai ya rinka tunani in ya faɗa ta zauna. Wallahi babu wannan mutumin. In mutum ya faɗi abu wanda muka yi tunani constructive criticism ne ya ma gwamnatinmu, wallahi mai girma gwamna kullum ƙofar shi a buɗe take, zai ɗauki wannan. Kuma kullum abin da ma yake nuna mana kenan, idan aka ji gyara na abin da zai taimaka ma gwamnati, a fito a gaya masa domin ya kasance cewar an yi gyara. Amma ba zai yiwu kawai mu naɗa hannunmu saboda lokacin zaɓe ya zo, lokacin siyasa ta zo, kawai mutane su zo suna maganganu na abin da ba yadda yake ba, mutane su zaci za mu naɗa hannunmu. Wallahi ba za mu naɗa hannunmu ba. So dubu in za a faɗi magana a kan gwamnatin nan, wallahi in na kariya ne sai mun fito mun kare ta. Ba wanda muke tsoro, ba wanda yake bin mu bashi. Za a kowa gori a harkar nan, mu ba wanda zai mana gori. Mu muka wahalta, mu shawuyar harkar ne. Shi jagora ya sani ban taɓa ƙaruwa da shi naira ɗaya ba, kuma shi ya san irin wahalar da muka yi. Akwai abubuwan ma da in suka rincaɓe a baya, da kansa yake sawa a kira ni, da kansa, a kan area da nake bada gudunmuwa. Duk abin da ya faru sai ya sa an kira ni. Akwai ranar da ba zan taɓa manta ba, ina Dutse, na je zan yi program, da daddare aka kira ni. Na ce a mun uzuri ina Dutse. Aka ce a'a, jagora ya ce lalle lalle ka taho yanzu. Haka na baro wayanda muka tafi zamu program din na muka dawo. So ni bana cikin wanda za a gori, bana cikin wanda za a je ana cewa in ka tafi can ai akwai gaba. Ba abin da ni nake shayi wani mutum zai mun. Rayuwa ta a hannun Allah take. Amma gwamnatin da na imani da ita, wallahi ba wani mahaluki da zai zo yana gaya mata magana da na san ba haka ba, wallahi na shiru. So dubu za a taba gwamnatin Abba Kabir Yusuf da take wa mutanen jihar Kano aiki, so dubu kowaye, wallahi sai na fito na kare.